Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka. A cikin shirinmu na ƙarfe 3 a agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa shugaba Donald Trump ya ce a daren yau ne za su kawo ƙarshen tarihin ƙasar Iran idan ta ƙi amincewa da yarjejeniyarsa. Rahotanni daga Turkiyya sun ce an kashe wani ɗan bindiga a musayar wutar da aka yi a ofishin jakadancin Isra'ila da ke birnin Santambul. Wani rahoto kan tsaro ya ce matsalar ta ƙara taɓarɓarewa a Najeriya a cikin watanni 3 da suka gabata.
Yanayin yadda ake kai hare-haren, mun ga canji, mun ga amfani da bama-bamai wanda ake sarrafawa a gida wadda turanci muke ce ma IED. Mun ga tashin su a jihar Niger, jihar Kwara, wanda abin da ba mu saba gani ba da.
A jamhuriyar Nijar, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta ɗauki wani mataki domin inganta tsaro a ƙasar.
Alƙur'ani ne ake ɗagawa don cimma manuwa guda biyu zuwa uku. Idan ya kasance ana so a wuddo mai laihi wanda ya aikata wata ta'asa, idan ya kasance ana so gaskiya ta wuto ta wani al'amari.
Za mu kuma je Sudan, inda rahotanni ke cewa an gwabza ƙazaman faɗa tsakanin sojojin Sudan da mayaƙan RSF a jihar kudancin Kordofan, amma yanzu ga Ahmed Kabo Idris da labaran duniya.
Shugaban Amurka Donald Trump ya sake nanata barazanar da yake yi wa shugabannin Iran, inda ya ce a daren yau za su kawo ƙarshen tarihin ƙasar matuƙar ba su amince da yarjejeniyarsa ba. Amurka ta ce ta kai hare-hare kan wasu wuraren soja a tsibirin Karg, wanda nan ne babbar tashar fitar da man fetur ta Iran. Rundunar juyin juya halin Iran ta ce za su ɗauki matakin ramuwar gayya da zai ƙetare yankin Gabas ta Tsakiya, tare da hana Amurka da ƙawayenta man fetur da iskar gas, idan har Washington ta ƙi ƙetare abin da suka bayyana a matsayin jallayi.
The war on Iran's critical infrastructure has
Wakilin BBC ya ce tuni Isra'ila ta fara ƙaddamar da hare-hare kan muhimman gine-gine a Iran, sa'o'i kaɗan kafin wa'adin ƙarshe da Trump ya baiwa Iran ya ƙare. Jakadan ƙasar a Pakistan ya ce ƙoƙarin Islamabad na dakatar da yaƙin ya shiga wani mataki mai matuƙar muhimmanci da sarƙaƙiya. Rundunar sojin Isra'ila ta gargaɗi fararen hula a Iran da su guji tashoshin jiragen ƙasa da layukan dogo a yau. Bayan wannan gargaɗi, kafofin yaɗa labarai na Iran sun ce an kai hari kan wata gadar jirgin ƙasa a garin Kashan, lamarin da ya yi sanadin mutuwar mutum biyu. Hukumomin Iran sun kuma soki zirga-zirgar wasu jiragen ƙasa sakamakon wannan gargaɗi. BBC ta ce Iraniyawa na ƙoƙarin isar da wannan gargaɗi ga 'yan uwansu da abokansu sakamakon katsewar intanet a ƙasar, wanda ya hana mutane da dama samun labarin. A gefe guda kuma, rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hari kan wani kamfanin sinadarai na uku a kudu maso yammacin Iran a ranar Litinin. Ta ce kamfanin na samar da sinadarin nitric acid da yake amfani da shi wajen kera makamai masu linzami. Rahotanni daga Turkiyya sun ce an kashe wani ɗan bindiga yayin da wasu biyu suka jikkata a wata musayar wuta da ta auku a kusa da ofishin jakadancin Isra'ila a birnin Santambul. Ministan harkokin cikin gida na Turkiyya, Mustapha Çiftçi, ya ce an gano waɗanda suka kai harin, yana mai kiran su da sunan 'yan ta'adda. Rahotanni sun ce akalla 'yan sanda biyu kuma sun jikkata. Wakilin BBC ya ce a sanarwar da wasu hukumomin ƙasar suka fitar, sun ce an ƙaddamar da cikakken bincike kan lamarin. Ba mu jami'ai a ofishin jakadancin Isra'ila a lokacin, bayan dakatar da ayyukansu sakamakon harin da Hamas ta kai wa Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba 2023. To labaran duniyar na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya yi kakkausar suka ga shugabannin yammacin Turai, yana mai cewa sun gaza dakatar da yaƙin Ukraine.
War would have never started if President Trump had been president 4 years ago.
JD Vance ya ce da Trump ya kasance shugaban Amurka shekaru 4 da suka gabata, da ba za a taɓa kama hanyar shiga yaƙin ba. Ya kuma zargi shugabannin da tsoma baki a zaɓen da ke tafe a Hungary. Vance dai na gudanar da ziyara a birnin Budapest, inda ya bayyana tare da Firayim Ministan ƙasar Viktor Orban.
Gwamnatin Kamaru ta ce Rasha ta miƙa mata jiragen wato jerin sunayen 'yan ƙasar ta 16 da suka mutu yayin da suke fafatawa a yaƙin Ukraine da Rasha. Wannan ne karan farko da Kamaru ta amince cewa akwai 'yan ƙasarta da ke cikin rundunar sojin Rasha. A watan Fabrairun da ya gabata ne Ukraine ta ce fiye da mutum 1,700 daga nahiyar Afirka ke fafatawa a yaƙin a ɓangaren dakarun Rashar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Ta madalla, a gaida Ahmed Kabo Idris da labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. To Isra'ila ta kai hare-hare ta sama a ƙasar Iran bayan ta faɗawa wato fararen hula cewa su ƙaurace wa layin dogo ko su jefa rayuwansu cikin haɗari. Hare-haren na zuwa ne gabanin wa'adin da shugaba Trump ya ɗibar wa ƙasar wanda zai zo ƙarshe a yau, inda ya nemi Iran ɗin ta buɗe mashigin Hormuz baki ɗaya ko ta fuskanci hare-hare a ɓangaren wato ababen more rayuwarta. Ga fasarar rahoton Daniel De Simon daga birnin Kudus.
A wani saƙo da ta wallafa a kafar sada zumunta, rundunar tsaron Isra'ila ta yi wani gargaɗi da ta kira na gaggawa ga masu amfani da jirgin ƙasa. Ana fuskantar toshewar intanet a Iran, wanda ke nufin ƙalilan ne za su iya amfani da kafofin sada zumunta. Rahotanni daga Iran na cewa an kai hare-hare kan gadojin titin jirgin ƙasa, inda ɗaya daga cikin hare-haren ya yi sanadiyar mutuwar mutum biyu. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hare-hare da dama a Iran. Kafafen yada labarai da ke da kusanci da hukumomin Iran sun ce mutum 18 aka kashe da suka ƙunshi yara biyu a hare-haren da aka kai da sanyin safiyar yau Litinin a lardin Alborz kusa da Tehran. Shugaba Trump ya ce zai lalata kayayyakin more rayuwa na fararen hula na Iran har sai Iran ta buɗe mashigar Hormuz gaba ɗaya, wani abu da ake kallo a matsayin barazana ga aikata laifukan yaƙi. Wani jami'in Amurka ya tabbatar wa kafar CBS News cewa sojojin Amurka sun kai sabbin hare-hare kan wuraren soji a tsibirin Kharg na Iran. An rawaito cewa jami'in ya ce ba a kai hare-hare kan kadarorin mai na Iran da ke yankin. Trump dai yana nanata barazanarsa idan har Iran ta kasa yin yarjejeniya da Amurka.
Rahoton da Amina Sahalu Ɗantata ta fassara mana kenan, wato fassarar rahoton Daniel D. Simon. To a Najeriya, wani rahoto kan tsaro ya ce matsalar ta ƙara taɓarɓarewa a cikin watanni 3 da suka gabata. Rahoton ya ce duk da matakan da jami'an tsaro ke ɗauka, kawo yanzu matsalar bata sauya zani ba. Dr. Kabiru Adamu shine shugaban kamfanin Beacon Consulting da ya gudanar da bincike tare da fitar da rahoton, ya kuma yi ƙarin bayani ta waya.
To alhamdulillahi, ya kama da yadda muka saba mukan tattara alkaluma ne na tsaron, sai mu yi nazarin sa mu fitar da bayanai a kai. To a wannan karon da yake watan 3 ne, sai muka hada da watan 2. To a ƙarƙashin wannan ne na farko da muka diba sakankanin watannin biyu, watan 2 da watan 3, sai muka ga cewa duk da yake an samu ƙarin hare-hare da sauran matsaloli na tsaro, amma an ɗan samu raguwa na mace-mace da kuma da na satan jama'a don karɓan kuɗin fansa. A taƙaice dai, in kika tsaya kan shi mace-macen, abin da muka gani an samu mutum a watan 2 kenan 922, amma kuma a watan ukun nan sai aka samu 777, wato ma'ana ragin kusan kashi 15.73 a cikin ɗari.
Bayan wannan raguwar da aka samu, ko akwai wani sabon abu kuma a cikin 'yan watannin nan?
Eh, yanayin yadda ake kai hare-haren mun ga canji, mun ga amfani da bama-bamai wanda ake sarrafawa a gida wadda turanci muke ce ma IED, mun ga tashin su a jihar Niger, jihar Kwara, wanda abin da ba mu saba gani ba da kuma mun ga ƙarin yawaitar amfani da shi wannan bama-bamai wanda ake sarrafawa a gida, har dai na 'yan kuna na kunan bakin wake a jihar Borno, wanda har suka samu daman shiga ƙwaryar birnin Maiduguri suka tayar da bama-bama a cikin azumi, da kuma mun ga ƙarin matakan tsaro har dai hare-hare wadda rundunar sojan Najeriya take kaiwa, amma kuma wannan bai rage wayannan mace-macen da ake gani ba mai yawa wadda har za a ce an ga tasirin matakan tsaron da ake ɗauka, don kamar yadda na ce mutum 777 a wata ɗaya abu ne mai yawa.
To amma kai ma ka faɗa ka ce Wannan matsalar kawo yanzu bata sauya zani ba duk da raguwar mace-macen da aka samu. Za a iya cewa kamar tsaro bai inganta ba kenan?
Eh, ana iya cewa haka nan don lallai alƙaluman suna da ban mamaki da abin ma tayar da hankali ne, kuma dalilan kusan guda huɗu ne. Har yanzu ba matakan da zai hana 'yan bindigan nan samun makamai da ɗaukan sabbin mayaka da kuma kuɗaɗen da suke samu na gudanar da ayyukansu. Har yanzu ita gwamnati ba ta ɗau matakai ba na dindindin wanda za ta hana wayannan ga dukkan 'yan bindigan da 'yan ta'adda da 'yan bindiga bandits da sauransu duka. Sannan kuma walwalansu yawanci kan mashin suke zirga-zirga daga wuri zuwa wuri. To har yanzu gwamnati ba ta ɗau mataki ba na hana shi wannan. Sannan ga iyaka wanda ke nan buɗe har dai arewa maso yamma da kuma arewa maso gabas da ma tsakiyar Najeriya din, yawanci ta nan suke shigowa da makamansu da sauran ababen da suke amfani da shi.
A binciken da kuka yi, wace jiha ce wannan matsala ta fi kamari?
A arewa maso yamma jihar Zamfara da jihar Katsina, a arewa maso gabas jihar Borno, sai kuma a tsakiyar Najeriya jihar Kwara, Benue, Niger da Plateau.
To takamamme menene mafita?
A ɗauki matakai na hana 'yan bindigan nan samun makamai, na samun na ɗaukan sabbin mayaka, na samun kuɗaɗen da suke gudanar da ayyukansu da na walwalansu. Sannan mataki na biyu, ita gwamnatin tarayya ta ƙarfafa haɗin kan da ke tsakaninta da gwamnatin da jihohi, sannan da kuma ƙananan hukumomi, sannan kuma a saka jama'a cikin tafiyar.
Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin Beacon Consulting. To har yanzu dai muna kan batun da ya shafi tsaro, inda rahotanni ke cewa shidda daga cikin 'yan ƙasar Chadi bakwai da mayaƙan Boko Haram suka sace a yankin tafkin Chadi na ci gaba da kasancewa a hannun 'yan tada kayar bayan. A farkon makon jiya ne aka sace mutanen a wani yanki mai nisa tsakanin kan iyakar wato ƙasashen Nijar da Chadi da kuma Najeriya. Duk da kasancewar dakarun rundunar haɗin gwiwar ƙasashen tafkin Chadi ta MNJTF, yankin na ci gaba da zama mai matuƙar hatsari da fuskantar hare-hare. Ga fasarar rahoton Chris Ewokor.
Wasu majiyoyi sun ce tuni aka kashe ɗaya daga cikin mutanen da aka yi garkuwar da su. Masu garkuwar a yanzu na neman maƙudan kuɗi kafin saki ragowar mutum shida. Cikin mutanen ƙasar Chadin da aka sace har da wani matashin likita, wanda lamarin sai yi matuƙar jan hankula. An ba da rahoton cewa ya kammala samun horon ƙwarewa kenan a fannin tiyatar jarirai a Yamai, kuma yana kan hanyarsa ta komawa gida don halartar jana'izar mahaifinsa lokacin da aka tarbe motarsa. 'Yan tada kayar bayan da yana neman sefa miliyan 500, kimanin dala miliyan 1 kafin sake shi shi kaɗai. Ga sauran kuma Boko Haram ta sa kimanin sefa miliyan 50 don fansar kowannensu. Kuɗin da ake magana dai sun zarce samun da yawan iyalai a ilahirin yankin wanda ke fama da karuwar satar mutane daga ƙungiyoyin 'yan tada kayar baya. Dangin mutanen dai sun ce hukumi a Chadi ko daga Nijar ba su tuntuɓe su ba zuwa yanzu. Fargabarsu ta ƙaru ne bayan bidiyo ya bazu a shafukan sada zumunta wanda ga alama ke nuna mutanen da aka yi garkuwar da su suna roƙon a taimaka musu, inda kuma suka tabbatar cewa an halaka abokin tafiyarsu. BBC dai bata iya tabbatar da sai hancin bidiyon ba. Ƙungiyar likitoci ta Chadi da haɗin gwiwar dangin likitan da aka sace sun ƙaddamar da asusun neman taimako a wani yunƙuri na kuɓutar da mutanen. Satar mutane don neman kuɗin fansar na nuni da taɓarɓarewar matsalar tsaro a faɗin yankin tafkin Chadi, wanda ya kasance ɗaya daga cikin yankuna mafi fama da tashin hankali a duniya, cike da ayyukan masu ikirarin jihadi. Masharhanta sun yi gargaɗin cewa yankin tafkin Chadi, wanda ya malala har Sahel, na da babban kaso na yawan kashe-kashe masu alaƙa da ta'addanci a duniya.
A gaida Muktar Adamu Bawa da fasarar rahoton Chris Ewokor. Da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 3 da minti 14 a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 2 da minti 14 a ƙasar Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa.